Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Yadda na zubar da hawaye. Wallahi malam, makabarta na shiga. Na je in gyara kabarin wani bawan Allah da na sani. Jiya na je na ziyarce shi, sai na ga ruwa ya buɗe gurin. Ba ni da fatanya, ba ni da magirbi, sai yau na ce bari in je ni. Ya ɗauki magirbi na tafi. Wallahi ina tafiya cikin ciyawar makabartan nan sai na samu wata yarinya a ciki. La ilaha illallah. Ba jama'a, ina za mu shiga jama'a a wannan duniyar? Ina za mu je? Yarinya ce na rantse da Allah tana cikin ciyawa, ba kowa a gurin, sai robar ruwa. Ni da na ganta wallahi tsorita ne, na ɗauka gawa ce da ranta. Na ce ke da ya aka kika zo nan? Ta ce ta zo wayin itace ne, sai kuma ciwon ciki, yunwa, sai ka da ita a gurin. So daga wani daga cikin masu aiki a gurin na kirawon shi, na ce masa ka san wannan? Ya ce dama suna zuwa suna ciran tsintsiya. Ya ce suna zuwa. Ya na ɗauki ‘yan wasu kuɗi na bata, yadda ka san za ta durƙusa ta kwanta a gabana. Yarinya ce ba ta wuce shekara 7 ba duka. Haba jama'a, wace irin gwamnati ce muke da ita? Wani irin al'umma ne muke rayuwa a cikinsu? Ya jama'a, a irin wannan halin da aka jefa mutane, sannan wani mutum ya fito yana cewa shi bai yi ma nadamar abin da ya ba. Haba jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ya san su, na bar su da su, na tafi. Da na bata kuɗin ma, robar ruwan ma ta manta da shi, bata ma ɗauka ba, haka ta kama suka kama hanyar su. Na ce a kai ta gidansu a je a san yadda za a yi. A gefe guda mutanen nan suna shiga motoci suna yin abin da suka ga dama. Kullum sai ƙara wa mutane musifa ake kullum. Daga yau ku ƙara wannan kuɗin, gobe ku ƙara wannan, kullum. Idan kuna da manufar sai kun tunzura talakawa ne sun yi rikici a ƙasa, to ku ce a raba ƙasar mana, ai ba sai kun tada hankalin mutane ba. Na me za a rinka azabtar da mutane haka? Haba jama'a, musifar ta kai musifa wallahi. An ci tafasa an zare ta ta ƙare. An ci ruwan ɗan wake an sha, an je an nika dusa ana sake mayar da ita abinci. Tsada ta hana mutane. Kuna shugabanci ba ku da tausayi ko na misƙala zarratin, ba kwa jin tausayin kowa in ban da kanku, sai kawai ku dankara wa mutane haraji, ba abin da kuka iya sai wannan. Al'umma tana shan wahala. Kun riƙe musu abinci, hanyoyin kun toshe, man fetur ɗin da suke ɗan sana'ar kun ƙi, wutar lantarkin da suke wanda suke wani abu kun ƙi ku gyara, hanyoyi kun ƙi ku gyara, asibitoci kun ce ba za ku sa magani ba, ba kyauta komai. Haba jama'a, Sannan kuna samun kuɗi fiye da yadda kuke samun tsada, amma ba abin da ya canza. Al'umma kawai tana cikin wahala. Haba jama'a, za a gamu da Allah, wallahi tallahi za a gamu da Allah. Allah muna kaiwa ƙara gurinka, kai maganin azzalumai.
ليصبح همة تروي عن العليا.
Ku dawo kan babu.
Masu bibiyar mu a Dokoro, idan ba ku manta ba, sati 2 zuwa 3 a wani karatu da malam yake gabatarwa a masallacin ƙofar fadar mai martaba Sarkin Gombe ranar Talata, yana cikin jawabi akan halin da ƙasa take ciki na yunwa da fatara da talauci, sai ya tuna da wani abu da ya gani a makabarta, har ya ba da labarin cewa ya samu wata yarinya tana kwance a cikin ciyawa saboda yunwa da ciwon ciki. Wannan dalili ya sa har malam ya fashe da kuka a lokacin da yake gabatar da karatun. To lokacin da malam ya gabatar da wannan karatu, wani bawan Allah ya ga karatun, ya tausaya ma halin da yarinyar take ciki, ya kira ni ya ce in tura masa akawun namba, akwai ɗan tallafi da yake so ya bawa yarinyan. Shine ya turo kuɗi naira 90,000. Na samu malam na masa bayani, malam ya sa aka yi ta bincike sai da aka samo inda yarinyar take. Alhamdulillah, yau gani da malam da kuma iyayen yarinyar da ita yarinya din.
Taso ku da wannan.
Ga yarinyar nan, bismillah.
Zo
Ga iyayenta. Mun zo domin kudatuna domin isar da wannan amana da wannan bawan Allah ya bayar. Insha Allah kafin a miƙa din akwai jawabi da malam zai gabatar insha Allah.
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan amana ce wadda wani bawan Allah ya turo bayan ya ga wannan karatu akan cewa wannan yarinyar a kai mata wannan kuɗi domin wato ta ci abinci kuma ta rage wannan damuwar da ake ciki. Wannan yasa muka yi ta neman inda yarinyar take, domin a makabarta kawai na same ta. Na same ta ne a makabarta, don haka ban san inda take ba. Na danka ta a hannun wani ya ɗauko itace, na ce ya tafi da ita. Ya ce mun ai ya san su, ya sani suna zuwa cin tsintsiya ne a wancan lokacin, abin da ya gaya mu. To shi ma ɗin tun da na rabu da shi ban san inda yake ba. To amma dalilin aikowa wannan kuɗin ya sa dole sai da muka yi ta nema, muka yi ta nema, muka yi ta nema, har sai da muka gano ƙauyen da yarinyar take da kuma gidan da take. So yau ga mu a gidan, ga yarinyar nan. Me sunanki? Sunanta Aisha, amma ya ce sunan mahaifiyata ne. Mahaifiyata sunanta Aisha. Saboda haka ga kuma babanta. Menene sunanka? Sunansa Adamu ne. Kuma kaga to abin ya zama gida. Aisha mamata ce, sannan shi kuma mai sunana ne. Saboda haka abin haka Allah ya haɗa shi. Wannan kuɗi da mutumin nan ya bayar, za mu danƙa shi a hannun yarinyar. Ga su kuɗin. Saboda haka ki saka hannunki ki karɓa, sai ki miƙa wa babanki. Yau a'a, ta karɓa a tsayin da ya tukunna. Karɓi, ga sunan 90,000 ne aka ce a kawo miki saboda ki je ki rage wannan damuwa da ake ciki na wannan tsabar rayuwa da ake ciki. Kuma ga mahaifinta ya shaida, gashi nan mun ba da kuɗi. Dan jawabin da zan ƙara akan shine, ya jama'a waɗanda duk suka kalli wannan abun ɗin, ba cewa muke su kawo mana wani abu ba. Abin da muke roƙon mutane shine, al'umma duk inda kake akwai mabukata, akwai waɗanda suke cikin wahala. Mutane su je asibitoci su ga yadda ake shan wahala, mutane su shiga bakin kasuwanni su ga yadda ake shan wahala, mutane su ga abubuwa yadda suke, makwabta da sauransu. Kowane mutum yana da dama idan yana da wani abu da zai taimaki yan uwansa ya taimaka. Manzon Allah ya ce babu abin da ya fi alheri kamar ka saka ma wani mutum farin ciki bayan yana cikin bakin ciki, ya fi kai itikafi a masallaci. Wannan bawan Allah da ya ba da wannan kuɗin, wallahi ina rantse muku da Allah, ni ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban sani ba. Abinda ma yasa za mu ɗora, saboda yana bibiyar mu don ya ga cewa mun sauke wannan amanar da ya ba mu, mun kawo ma ita wannan yarinya, kuma mun zo gidansu, mun zo har ƙauyen, kuma ga kuɗin mun danƙa mata. Muna roƙon Allah ya amfanar da ku wannan kuɗi din. Wannan shine abin da ya kawo mu, kuma muna godiya jama'a da Allah duk masu bibiyar mu.
Wanda yake da hali ya taimaki wanda bayi da shi, ba magana ce ta ka aiko ba, don mun sha wahala wajen neman samun inda yarinyar nan take kafin hasali ma sai da wasu mutane suka taimake mu suka ɗauko mu a mashin, motar mu ba za ta shiga gurin ba, saboda haka muka ajiye. Don haka ba burin mu ba ne a cewa za a kawo mana wani taimako kuma a sake cewa ka duk wanda yake da damuwar zai taimaki wasu ya taimaka ma waɗanda suke na kusa da su. Irin wannan yarinyar da take da wannan larura da sauran ire-iren su suna nan burjik a ko'ina. Don haka kowa ya taimaka ma wanda yake ganin zai iya taimaka masa wanda yake cikin wahala. Allah Ubangiji ya taimake mu. Shi kuma wannan da ya bayar, yadda ya faranta, Ubangiji Allah ya faranta masa, Allah ya ƙara masa dukiya, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye shi, ya kiyaye masa dukiyarsa, ya tattara mu a cikin gidan aljanna. Ga babanta nan, ban sani ba ko zai faɗi wani abu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mun gode, Allah saka da alheri. Halin da muke ciki. Ya Allah, mun gode maka abinda kai, Allah saka da alheri.
Kai magana da ƙarfi mana saboda wannan
Allah saka da alheri. Mun gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin. Amin, amin. To wannan ne shine. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun gode maka.
Na'am.
Mun gode maka, mun gode maka, mun gode maka. Godiya na ba iyaka.
Ni ma na gode.
Sai Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna.
Amin, ni ma na gode.
Irin ku ne aka rasa a rayuwa cikin jama'ar Annabi.
Ni ma na gode.
Yarinyar nan da Allah ya sa ka tsince ta, wannan jika na ne, wannan kuma mahaifinsa ne. A nan ina kwance ina jin lokacin da suka ɗura ruwa suka tafi. Za su je su nemi tabarraki malam. Halin da ake ciki ƙasa, abun da ka gani da idonka zahiri, ba wai ko an faɗa maka ba, da idonka ka gani.
Na'am.
Haka muke tare mun nan.
Allah sarki.
Ina cikin zauren nan zan yi kwana 2 ne ma ban ci abinci ba.
Allahu akbar.
Ya'ya duk gaba ɗaya kusan kowa ƙarfinsa ya ƙare, kai haka, kai gabar, kai yamma, kai kudu, kai arewa, duk abu ya zo ya gagara ne. Haraka kuma karkace wani abu. Mu talakoki muna ganin shugabanninmu ne. Gaskiyar fi sabilillahi shugabanninmu ne suka kashe ƙasa. Yanzu da aka ce tashoshin nan duk an tarwasa su, mutum bai isa ba. Yanzu ka ga mutum yana tsaye da mota zai ɗauki wani ɗaya a kewayenmu gaba ɗaya, saboda doka in ta tsaya akan talaka to mun samu danga. To babu danga.
To Allah ya rufa asiri.
To babu danga. Abinda na gani da ido na, da wannan kaftanin kake sake da shi kana kuka da hawaye.
Allah, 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 Allah ya
Aka ce malam wannan kai ne mai sunan Dokoro, muna jin labari.
Allah ya.
To Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna.
Amin, mun gode.
Taimako da kai mana nan, mu da kai mana taimako, mu kai wa taimako. Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya ba da iyayenka gidan aljanna.
Amin.
Firdausi.
Amin, Mun gode.
Mun gode fa. Malam Ubangiji mun gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode. Mun gode.
Kamar da muke jin labari yau ga ka kai ni a zaure na.
Mun gode. Mun gode. Mun gode ba.
Ni na yi hamdala ga Allah.
Mun gode.
Ubangiji Allah ya rufa asiri.
To Allah shi albarka.
Mun gode, mun gode na ba iyaka, ba adadi.
Na gode.
Shi wannan wanda kuma ya duba ya taimaka, Allah ya saka masa da gidan aljanna.
Na gode. Amin, amin, amin.
Dukiyar nasa nan Allah ya yalwata shi da albarka annabi.
Amin, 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 amin.
Sai Allah saka, Allah saka.
Amin, amin.
Ku kuma da kuka yi kulala jama'a annabi, Allah muku albarka kuma.
Amin, mun gode. Amin, amin.
Allah muku albarka.
Amin, amin.
Allah rufa asiri.
Amin, amin.
Allah rufa asiri. Malam mun gode fa.
Amin, amin. Mun gode malam.
Mun gode malam.
Za mu koma, za mu koma.
Allah saka da alkhairi. Mun gode, ga hannuna malam.
To madalla, to madalla.
Sannu. Mun gode. Mun gode malam.
To madalla, na gode. To madalla, to madalla, to madalla.
Allah Ubangiji ya rufa asiri. Allah saka mu gidan aljanna.
Amin, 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 amin.
Allah saka mu gidan.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.